Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Hafiz kai tsaye kulob ya nufa bayan barinsa gidan su Ishaq. Ya je ya sheƙe ayarsa ya dawo a jigace. Dan yau ɓacin rai ya sa ya kurɓi abar, amma bata gusar da shi sosai ba. Gidan tsit ko ina duhu, ya haura sama yana tafiya yana haɗa hanya. Tana zaune kan dadduma hannunta a sama. Kawai ya afko ɗakin. A firgice ta miƙe tsaye jikinta na kyarma. Bed ta kalla ta ga Farhana cikin bargo sai baccinta take. A bakin ƙofa ya tsaya yana ƙarewa ɗakin kallo. Rashin nutsuwa ya sa ya manta hanyar benensa ya shigo ɗakin. Bakinta na buɗe da niyyar magana ya sanya hannunsa ya rufe mata baki gam. Da ƙarfi ya ja hannunta suka fita daga ɗakin. Janta ya dinga yi suna sauka daga step ɗin, ƙafafuwanta na gurɗewa tana faɗuwa yana tallafo ta jikinsa har suka isa ɗakinsa. Jikinsa sai rawa yake yi. Tana tsiyayar da hawaye, tsira masa ido ta yi ganin ya rufe ƙofar ɗakin da ki, sai ta sake tsinkewa da al'amarinsa. Jajayen idonsa ya zuba mata ya ce, ke ‘yar ƙauyen ƙayo, kin faɗa wa Daddy abin da na ce ki faɗa masa ko ba ki faɗa mishi ba? Tana ɗan rawar jiki ta ce ban. Kafin ta ƙarasa ya sa hannunsa kan leɓɓanta ya gumtse bakinta tana kallon sa ya tsira mata idanuwansa. Ya buga mata tsawa da faɗin, kada ki ce baki faɗa masa ba. Idan kika faɗa min haka yanzu zan miki rashin mutunci a ɗakin nan. Da sauri ta ce na faɗa masa. Murmushi ya saki ya ce da kika faɗa masa me ya ce? Sai ta shiga inda inda hakan ya nuna masa cewar ƙarya take. Ransa a ɓace ya sake ta ya shiga kwance bel ɗin jikinsa yana faɗin, ni za ki yi wa ƙarya ko? Zan ci ubanki yanzu sai na yi miki lahani. Idan kika sake aka ɗaura mana aure da ke sai na illata miki rayuwarki. A guje ta hanyar fita daga ɗakin tana kuka da neman ɗauki. Gani take kamar ma baya cikin hayyacinsa. Tun karo ta ya hannunsa na naɗe da bel a guje. Ta ɓuya bayan labule ya janyo hannunta gami da ɗaga bel ɗin zai sauke a jikinta. Da sauri ta rungume shi tana kuka. Hakan da ta yi shine ya karya alƙadarinsa sai ya zube ƙasan ɗakin da ita a jikinsa. Da sauri ta miƙe daga jikinsa ta nufi ƙofar wuta. Da sauri ta buɗe ƙofar ɗakin ta fice a guje. Don har ta kusa hantsilawa a ƙasan falon saboda sauri. Benensu ta nufa tana kuka mara sauti. Ta kwanta kusa da Farhana tana makyarkyata. Mantawa ta yi bata rufe ƙofar ɗakin ba, ta miƙe da sauri ta je ta murzaki ta koma ta kwanta tana ci gaba da zirarar da hawaye. Gaba ɗaya gidan haka suka kwana cikin damuwa, musamman Hafiz da Asiya da Momi. Dukkansu bacci rabi da rabi suka yi saboda tsabar damuwa da ta dame su. Da safe cikin sanyin jiki take komai har Farhana ta so ta fahimci wani abun na damunta. Bata dai ce mata komai ba suka sauka ƙasa. Bayan sun shirya tsaf, Profesa da Momi na zaune kan kujerar dining da alama magana suke yi. Maganar ma mai muhimmanci. Duba da yanayin fuskokinsu, suka ƙarasa gurin a natse suka gaisa. Profesa ya miƙe yana kallon Asiya ce, zo Asiya za mu yi magana da ke. Jikinta a sanye ta miƙe ta bi bayansa. Zama ya kan kujera ta zauna ƙasan kafet kanta a ƙasa. Profesa ya jima yana kallon ta kafin ya yi gyaran murya a nitse ya ce, Asiyatu, a matsayin wa nake a gurinki? Ta kalle shi da sauri sai kuma ta sunkuyar da kanta ta ce, Daddy kana matsayin mahaifina. Profesa ya ce, to alhamdulillah Asiya, na gode da kika yi min wannan alfarma. Ina so ki rufa min asiri ki amince min ki auri ɗan uwanki Hafiz. Na san duk abin da ke faruwa a gidan nan kin sani ko? Gabanta na faɗuwa ta ɗaga kanta ta ce na sani Daddy. Ya ce na yanke wa Hafiz hukuncin aura masa ke. Duk da ban nemi amincewarki ba. Ina fatan hakan da nai ban takura wa rayuwarki ba. Wannan alfarma ce nake nema a gurinki. Ki amince min da ita. Murya na rawa ta ce Daddy babu wani abu da zaka nema a gurina na kasa yi maka shi. Ni ce ma zan yi godiya a gare ka da zaka zaɓa min mijin wanda ya cancanta a gare ni. Daddy na amince da zaɓinka, duk hukuncin da ka yanke a kaina.
Na yi maka alƙawarin yi maka biyayya har ƙarshen rayuwata. Profesa ya murmushi ya da dafe kanta yana faɗin, Ubangiji Allah ya yi miki albarka Asiyatu. Ina alfahari da ke da kasantuwarki a tare da ni. Hawaye ta goge ta miƙe tana faɗin, Daddy, za mu wuce makaranta. Ya ce, to Allah ya ba da sa'a. Farhana ce ta ƙaraso gurin wanda ya daidai da saukowarsa daga benensa, yana sanye da sharda galila milk colour, ƙaramar riga mai ƙaramin hannu iya damtse, an yi masa sirfani saman rigar da blue ɗin zare. Idanuwansa sakaye da baƙin tabarau, sumar kanshi ta sha gyara sai sheƙi take. Kallonsa fuskarsa kaɗai da kayi zaka gane baya cikin nutsuwa. Cikin shan kunu yana wata irin tafiya ya ƙaraso inda suke. Hannu ya miƙa masa da faɗin, Daddy, barka da asuba. Kamar babu wani abu da ya faru shi ma ya miƙa masa hannu da faɗin, barka dai. Daga haka bai sake cewa komai bai zare hannunsa ya nufi dining table inda Momi ke zaune tana kallon su. Farhana ta ce, Broda, ya jikin? Ko kallon ta bai yi ba ya wuce. Profesa ya ce, ke kika tsaya ma kula shi, kina kallo yana wani cin magani kamar wanda aka yi wa wani abu. Farhana murmushi kawai ta yi suka fita tare da Asiya, duk da jikinta ya saki. Ganinsa kawai na saukar mata da kasala. Kullum ta Allah kamar ƙara mata sansa ake a cikin zuciyarta. Ita dai Allah zai zare mata sansa daga zuciyarta da ta gode masa saboda ta san wahala kawai za ta sha. Ba tare da ya zauna ba ya ce, Momi, zan wuce Falgore yanzu. Gabanta ne ya faɗi ta kalle shi da sauri da faɗin, me za ka je ka yi a Falgore kuma? Kai tsaye ce, zan kai ƙarar Daddy ne gurin mahaifiyarsa. Momi ta yi sauran kallon falon inda Profesa ke zaune yana kallon TV. Ta ce, Hafiz, wai kai wani irin yaro ne haka? Shi kenan an taɓa gana ɗaya? Idan na isa da kai kada ka je Falgore ka faɗa wa Inna Wuro abin da ke faruwa. Hakan na nufin abubuwa da dama kenan za su taso. Ya ce, Momi, ki bari na je don Allah ko za a dace. Ba na so abubuwa marasa kyau su faru bayan auren nan. Gwara tun kafin tafiya ta yi nisa a san yadda za a warware shi. Shiru ta mishi kawai tana kallon sa. Ganin Profesa na ƙoƙarin zuwa gurin ya sa ya saurin faɗin, sai na dawo. Bata ce masa komai ba ta sa sai ido da take bin sa da shi yana dab da fita. Profesa ya ce, kai, ina za ka ne? Tsayawa ya jim kafin ya ce, wani guri zan je. Kafin ma Profesa ɗin ya ce komai ya sa kai ya fice daga falon. Profesa ya juyo yana kallon Momi cike da zargi. Sunkuyar da kanta ta ƙasa a gabanta na faɗuwa. Girgiza kansa ya haura sama zuciyarsa na zargin tabbas akwai wani abin da suke shiryawa a tsakaninsu. Saratu bata samu damar zuwa gidan Safina ba sai washe garin ranar ta je. Suka kule a ɗaki suna ciye-ciye da hirar duniya. Saratu ta ce, wai kiran me kike min ne, ga na zo kuma kin yi shiru. Safina na taunar cingam ta ce, Saratu, wallahi wani abokin Huzaifa nake bala'in so. Shi kuma yana wulaƙanta ni bayan ya ɗanɗana min zumarsa a bakina. Ya guje ni. Saratu ta ce, to yanzu me kike so a yi? Safina ta ce, so nake ki raka ni gurin malaminki a mallake min shi. Saratu ta bata hannu suka tafa ta ce, shegiyar gari, in ce ko guy ɗin yana da kuɗi ne. Safina ta wani limshe ido ta ce, ke kuɗi suka dama wallahi. Yana da kuɗi dan baban shi fitaccen mutum ne a garin nan, kawai ba kuɗinsa nake so ba, shi kansa nake so in mallake shi kawai ya dinga jiyar da ni daɗi. Saratu ta ɗan zare ido tana kallon ta ce, Hajiya, kuɗi zaki saki kawai sai ki ga aiki da cikawa. Safina ta ce, babu matsala wallahi Saratu. Saratu ta ce, ni ma na shiga aljihunki, ina so malam ya yi wa Hajiya Sadiya ɗaurin baki mai ƙarfi. Na san tunda na ci bashin ta za ta soma damuna. Ni kuma so nake idan na siyar da kayan na juya kuɗin sosai na samu abin da nake samu kafin na bata. Safina ta ce, idan kin san gurin malamin da zaki kai ni ya iya aiki, baki da matsala zan biya ki. Safina ta ce, guri biyu za mu je, da akwai wata bokanya da ke aikin watsa wuri, sannan kuma sai mu je gurin malam na ta'ala, shi ma ya iya aiki. Safina ta ce, yaushe kike ganin za mu je? Ta ce, gobe ma idan kin shirya. Allah ya kai mu goben sai ki shigo da wuri mu tafi, ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Babu shakka idan ta mallake Hafiz to babu 'yar iskar macen da ta isa ta raɓe shi sai ita. Misalin 12:30 na rana ya isa Falgore, da ke duk yawancin gidajen garin bukkoki ne ya sa garin yake da iska da kuma filaye da gonaki da sauransu.
Kamar yadda kuka sani, garin Falgore gari ne na Fulani usuli. Ba su san komai ba sai kiwon dabbobi da siyar da fura da nono. Asalin garin su Profesa kenan wanda ya fita zakka a cikin garin. Saboda shi ma dama tun da ya taso cikin garin bai da ra'ayin zama cikinsa. Duk sanda suka shigo cikin garin Kabo kiwo, 'yan uwansa sukan neme su rasa, shi kuwa yana can ya buraɗa cikin kasuwanni yana aikin dako da neman kuɗinsa. Hakan za su gaji su haƙura su tafi su bar shi. Sai an ɗibi watanni yake komawa garin. Inna Wuro ta yi ta mashi faɗa. Ƙarshe dai da ya gaji da faɗan ta ya tattara ya bar garin. Nan Kano ya dinga sana'arsa yana rufa kansa asiri. Duk harkar karatunsa shine ya ɗauki nauyin abinsa. Duk bayan wata 6 yake zuwa ƙauyen duba su. Tuni sun haƙura sun ƙyale shi, amma don ba yanda za su yi ne. Sun haɗu da Momi ne a BUK gurin karatu da yake department ɗinsu ɗaya, sai suka ƙulla soyayya a tsakaninsu. A lokacin yana ɗaya daga cikin ɗalibai masu hazaƙa a makarantar. Mahaifin Momi ya rasu kamar yadda nasa ya rasu. To da yake duk wata ɗawainiya tasa a hannun kawunsu take. Ko da Momi Rahama ta kawo masa Profesa a matsayin wanda take so ta aura, sai ya ce bai san wannan ba, ba zai aura mata shi ba don bai da aikin yi. Shi kuma yana so ya yi musu aure ga mazajen da suke da sana'a da muhalli. Profesa na jin haka sai ya zage damtse gurin neman kuɗi da kuma karatunsa, saboda ya san babu abin da yake ci a yanzu sai shi. Cikin ikon Allah ya siyi ƙaramin fili ya soma gini, sannan ya ci gaba da yi wa Momi hidima. Yana kuma kula da karatunta. Kawun na ganin ƙoƙarinsa sai ya amince da shi, musamman da ya ji labarin cewar ya sayi fili har ya soma gini. Sai kawai ya ce ya turo magabatansa a tsayar da maganar aure. Profesa bai tsaya wasa ba, ya nufi Falgore ya sanar da su Inna Wuro da 'yan uwansa abin da ke faruwa. Dukkaninsu da sun so su yi masa gardama, shi ma da yake gardamar ce da shi ya ce idan ba su shige masa gaba ba, to babu shi babu su, zai daina zuwa inda suke. Inna Wuro ta san halinsa, da sauri ta umarce su da su je da kuɗin aure gidan su yarinyar domin a nema masa aurenta. Cikin shanunsa da ya gada a gurin mahaifinsa aka siyar da guda uku, ya yi hidimar aurensa, kana kuma ya ƙarasa ginin gidan shi. Aka ɗaura aure suka tare a gidansu. Profesa da Momi sun sha wuya sosai kafin Allah ya kai shi matsayin da yake kai a yanzu. Shi yasa yake masifar santa, domin ta rufa mishi asiri lokacin da ba shi da shi. Tunda suka yi aure Momi bata taɓa yaji ba, ba kuma ta taɓa kai ƙararsa ba, duk da kullum cikin haƙuri take da halayensa. Hakan bai sanya ta tona asirin aurenta ba. Tana ta haƙuri da halinsa saboda a zauna lafiya. Duk ranar da suka je Falgore, Inna Wuro ta dinga lallaɓa ta kenan da faɗin ta ƙara haƙuri. Duk da Momi bata taɓa ce mata ga abin da ya mata ba, amma ta san tana haƙuri da halin ɗanta. Saboda tun yana yaro shi mutum ne mai bauɗewa da wani irin ra'ayi da zafin zuciya. Inna Wuro farar Bafulatana na zaune bakin bukka tana sanye da wata yalwar atamfa. Ta ɗaure kanta ta da ɗankwali. Wuyanta murjani ɗan gaske irin na da. Ƙwaryar fura da nono ce a cinyarta take damawa. Ta ji sallamarsa cikin gidan. Da sauri ta ɗaga kanta tana amsa ta bi shi da kallon mamaki. Har ya ƙaraso kusa da ita. Ya cire takalmin ƙafafuwansa ya zauna kusa da ita. Gilas ɗin fuskarsa ya cire yana faɗin, sai kallo na kike yi, Inna Wuro? Inna Wuro ta ce ba dole na kalle ka ba, da rana ka tsarkake tafe. Ya wani maraice ce i wallahi, kuma kin ga ba da lafiya ma. Da sauri ta ce sai ka kwaso jiki kuma ka zo, ka san baka da lafiya. Ya ce bari dai mu kai sade ki ji abin da ke tafe da ni. Ta ajiye ƙwarya hannunta tana kallon sa. Ya ce Inna Wuro, mun same ku lafiya, ya su Baba Iliya da mun kaila? Ta ce lafiya lau. Ka same mu, kawunanka kuma sun fita kasuwa kiwo. Ya dan sauke ajiyar zuciya, yanayin kalar tausayi da fuskar yana yin kalar tausayi da fuskarsa don a tausaya masa. Abin da Inna Wuro ta tsana kenan, ganin damuwa a tare da shi. Ta ce ka faɗa min abin da ke tafe da kai. Ya ce Inna Wuro, ba ni ruwa na sha tukunna. Ta miƙe tana gyara ɗaurin zaninta, a cikin ɗaki ta shiga. Ya yi saurin motsa furar da ke gabansa ya cika ludayi ya kai bakinsa. Da sauri ya ajiye ludayin ya goge bakinsa. Ta fito hannunta riƙe da kofin silba cike da ruwan randa ta miƙa masa. Karɓa ya buɗe ya shanye ta sai ajiye kofin. Ta ce kishirwa kake ji haka? Ya ɗan yamutsa fuska ya ce sosai kuwa.
Dadi ya hana ni shan ruwan gidansa jiya da yau. Likita har ƙarin ruwa ya yi min. Inna Wuro ta ce sai ka faɗa min abin da ke da akwai. Dama na san wannan zuwan naka ba alkhairi ba ne. Hafiz ya gyara zamansa yana kaskantar da kansa ya soma warware mata abin da ke faruwa. Inna Wuro na gama jin magana da ta ce ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. A ce ya aura maka tsintacciyar yarinyar da ba a san daga wajen daga inda take ba. Ai ni duk abin da ke faruwa ba ni da labarinsa. Dan ban san da zaman yarinya a tare da ku ba. Wato ɗaurin auren ma da sai dai mu ji labari kenan. To ai ina raye ban mutu ba. Na haka ba zan bari a yi wannan auren ba. Domin kuwa ba za mu gurɓata zuri'armu da wata zuri'ar da mu san asalinta ba. Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki tana masifa. Shi kuwa Hafiz sai murna yake yana dariya yana ganin fitowarta. Ya gyara fuskarsa ya ɗauki gilas ɗinsa ya sa yana faɗin ni ma haka na ce Inna Wuro. Waye ma ya sani ko asalin yarinyar mayu ne. Kin ga da daidai daidai idan ta shigo cikin mu sai ta cinye mu. Inna Wuro mutuniyar ƙauye tsohuwa mai yarda da camfi ta ce ƙwarai kuwa ai shine babbar masifar. Maza maza tashi mu je har gaban uban naka na ji dalilin da yasa yake ƙoƙarin haɗa wannan auren mara amfani. Hafiz ya miƙe da sauri ya zura takalmansa ya gyara mata lullubin mayafinta suka fita. Nan waje suka samu 'yan samarin gidan 'ya'yan su kawu Iliya. Inna Wuro ta ce idan iyayenku sun dawo daga kasuwa ku ce na tafi cikin gari. Idan gidan ɗan uwansu komai dare zan dawo. Suka ce to shikenan a dawo lafiya. Hafiz ya buɗe mata mota ta shiga, kana ya juya da sauri ya ɗauko kuɗi cikin aljihunsa ya miƙa musu da faɗin ku je ku raba. Karɓa suka yi suna godiya suka bar gurin. Shi kuma ya shiga motar da sauri ya tuƙa su suka bar wajen. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.